To yayin da takaddama ke ci gaba da tsami tsakaninsa da fadar Vatican kan yankin Gabas ta Tsakiya, shugaban Amurka Donald Trump ya yi watsi da kalaman Papa Roma Leo wanda ya ce duniya na fuskantar barazana daga azzalumai. Trump ya ce yana da 'yanci na saɓawa da ra'ayin Papa Roman tare da zargin cewa Iran na iya mallakar makamin nukiliya, wani zargi da ake kallo a matsayi mai cike da shakku.
With the Trump administration, there are criticism of the Pope from the US
Wakilin BBC ya ce tun daga kan shugaba Trump har zuwa jami'an gwamnatinsa akwai masu ganin baiken Papa Roma Leo da dama. A baya dai, yayin da yake jawabi ga mabiya addinin Katolika a wani yanki na Kamaru da rikici ya ɗaiɗaita, Papa Roman ya sake kira da a samar da zaman lafiya. Yana mai cewa wasu shugabanni na amfani da sunan Allah domin biyan bukatunsu na ƙashin kai. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Ghana sun ce an ceto 'yan ƙasashen yammacin Afirka fiye da 300, ciki har da yara 113 daga barace-barace a tituna. Aikin da jami'an shige da fice suka gudanar ya mayar da hankali kan wasu ƙungiyoyi da ake zargi da cin zarafin 'yan ƙasashen waje masu rauni, musamman mata da yara, wanda ya gudana a birnin Accra. Kawo yanzu dai ba a bayyana ƙasashen da aka ceto mutanen ba, amma ana kyautata zaton yawancinsu daga jamhuriyar Nijar suke. A fannin wasanni kuwa, gwamnan jihar New Jersey a Amurka Mike Sherrill ya soki hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA kan rahotannin ƙarin kuɗin jiragen ƙasa a lokacin gasar cin kofin duniya da za a yi a ƙarshen wannan shekara. Ya ce hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ce ke da alhakin yadda matafiya ke biyan fiye da dala 100 kan kuɗin tikitin jirgin ƙasa yayin wasannin gida a New Jersey, wanda ya ninka kuɗin da ake biya sau bakwai.
A'a.
Ya kuma ce FIFA na samun maƙudan kuɗaɗe daga siyar da tikitin, don haka ya kamata ta tallafa wajen rage kuɗin sufuri. Ya ƙara da cewa sai an kashe kusan dala miliyan 48 domin tabbatar da kai magoya baya cikin tsaro filin wasa na New York da kuma New Jersey. Gwamna Sherrill ya jaddada cewa ba za a ɗora musu nauyin biyan harajin kuɗin ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Ahmad Kabo Idris. To yanzu kuma sai fagen rahotannin namu, kuma kamar yadda wataƙila kuka ji tun a farkon shirin. Shugaba Trump ya sanar da cewa za a tsagaita wuta a Lebanon inda Isra'ila ke musayar wuta da Hezbollah. Shugaban na Amurka ya ce ƙasashen biyu sun amince su tsagaita buɗe wuta na kwanaki 10 kafin ci gaba da yaƙin. Mr. Trump ya ce zai gayyaci Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da shugaban Lebanon Joseph Aoun zuwa fadar White House domin tattaunawa. Ga fassarar rahoton Sarah Smith.
Hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a Lebanon na haifar da cikas ga yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran da har yanzu babu tabbas. Don haka ga Donald Trump yana da muhimmanci ga tabbatar da tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon don gudun kawo cikas ga ƙoƙarinsa na tabbatar da yarjejeniya da Iran. Sanarwar wadda Mr. Trump ya ce yana fatan za ta kai ga tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa na zuwa ne a yayin da sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ke gargaɗi ga Iran cewa ta zaɓi makomata. Yanzu mako ɗaya ya rage kafin cikar wa'adin da aka amince na dakatar da faɗa tsakanin Iran da Amurka. Shugaba Trump ya ce yana tunanin yakinsa da Iran na dab da kawowa ƙarshe kuma yana da ƙwarin gwiwar za a cimma yarjejeniya, amma ba tare da ya bayar da wata ƙwaƙƙwarar hujja ba. Tabbatar da yarjejeniya a Lebanon dai zai kasance babban labari ga Mr. Trump da zai yi murna domin samun ƙwarin gwiwar tattaunawa zaman lafiya da Iran. A nasa ɓangaren, Mr. Netanyahu ya ce Isra'ila ta yi watsi da buƙatar Hezbollah na janyewar dakarun Isra'ila daga yankin Lebanon. Hezbollah kuma ta ce ci gaba da kasancewar dakarun Isra'ila dama ce ga Lebanon na ci gaba da kai hari.
A gaishe da Awwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Sarah Smith. To daga batun rikicin Isra'ila da Hezbollah za mu je batun tsaro a Najeriya, inda masana tsaro a ƙasar suka fara tsokaci kan gargaɗin barazanar hare-hare a Abuja fadar gwamnatin ƙasar. An dai sanya jami'an tsaron Najeriya cikin shirin kartakwan bayan samun wasu bayanan sirri game da shirin kaiwa muhimman gine-ginen gwamnati hari a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, da kuma jihar Neja wadda ke maƙwabtaka. Hukumar kwastam ta da sanarwar da ta ce akwai yiwuwar a kai wa filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da gidan yari da kuma wata cibiyar tsaro ta soja hari. Dr. Kabiru Adamu, masanin tsaro a nahiyar Afirka, ya yi tsokaci.
Na farko dai, inda barazanar ta hito, wasiƙa ce ta sirri wadda wata ma'aikata ta gwamnati ta rubuta, wadda bai kamata a ce ya kai ga kafafe ba na sada zumunta, sai ga wasikar nan a kafafen sada zumunta. Abu na biyu, ababe da yawa sun faru a baya wanda za a iya cewa biri ya yi kama da mutum. Akwai wannan mataki wadda ofishin jakadanci na ƙasar Amurka ta ɗauka na baima ma'aikatan ta wayanda ba na dindindin ba ne da kuma iyalansu dama da su bar Najeriya ko Abuja dai. Sannan kuma ta ayyana wayansu jihohi kamar guda 23 a mataki na ƙoluwa. Na biyu, akwai bayanai da muka gani a Kuje inda muka ga kama an umarni na hana zirga-zirga, wadda muka ga dakaru haka, sojoji da sauransu sun ƙara yawa a wurin. Sai kuma bayanai wadda muke ƙara samu irin namu da yadda muke tattara bayanai, wanda ya nuna cewa akwai batun wani abu zai iya faruwa a cikin ƙwaryar birnin Abuja. Yana nuna yadda wayannan 'yan bindiga suke ƙoƙarin kawo ma Abuja hari. Kar ki manta an yi wannan shari'a na wayanda ake tuhuma da ta'addanci su 500. Sannan muna sane da cewa 500 ɗin nan wani kaso ne daga cikin mutum 5,000 wayanda ake riƙe da su. Da kuma in ka kika koma, akwai sanarwa da uwar ƙungiyar ta fitar a watan cikin azumi kenan, watan uku, inda ta nuna cewa tana son membobinta da suke wurare da yawa su kai irin harin da wayanda ke alaƙa da ita a Nijar suka kai. To a nan ne ta kira sunan ƙungiyar Jama'atul Ahlis Sunna lil Da'wati wal Jihad, har ta nuna cewa haɗaka ne tsakanin su da wayansu ƙungiyoyi da ke Sahel, ciki har da JNIM, wanda suka kai hare-haren.
To menene ya haifar da wannan barazana?
A ƙungiyoyi ne masu ikirarin jihadi wayanda kullum dama su abin da suke nema su kai irin wayannan hare-haren. Sannan kan manta kuma lokaci ne na siyasa. Ga kuma abin da ke faruwa tsakanin ƙasar Amurka da Iran da Isra'ila, da kuma kasancewa an yi kuskure a nan Najeriya an bar ita ƙasar Amurka misali an nuna ana da alaƙa da ita.
Ya kuke kallon girman wannan barazana?
Birnin tarayya dai a kowace ƙasa wuri ne inda ya kamata ya zan akwai kariya na musamman. Nan ne yawancin ofisoshi na jakadanci da duk wani abu ma mai muhimmanci. To a waye gari a ce irin wannan barazanar ya hito kuma ga ma kafa wadda bai dace a ce ya fito ba. To gaskiya abu ne wanda ya kamata kanta gwamnatin, duk da yake mun za mu mata adalci, ta fitar da sanarwa ta ɓangarori da yawa, har dai shi ministan yaɗa labarai ya yi ƙoƙarin kwantar da hankali.
Ya za ka kwatanta irin wannan matakan da aka ɗauka a baya game da wannan gargaɗi?
Bayar da kafa dama na yadda duk wani mazaunin birnin tarayya Abuja, daga abin da ya kama da ƙauyen da ke Kwali da ƙauyen da ke Buhari, yana da dama, yana da namba, yana da hanya inda zai iya bayar da bayanai. Kin ga sarakuna suna iya taka rawa mai muhimmanci a wannan. Malamanmu daga na ɓangaren addini na Kirista da na Musulunci za su iya taka rawa. Haka kuma 'yan jaridu, haka ma mazauna, duk wani wanda ke cikin kasuwa. To amma ita gwamnati ta kamata bayar da kafa inda za mu ringa bayar da bayanai ba tare da fargaban cewa wani abu zai biyo baya ba idan mun bayar da bayanan.
Dr. Kabiru Adamu, masanin tsaro a nahiyar Afirka, game da batun gargaɗin barazanar hare-hare a Abuja. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa akan yadda mayaƙan Boko Haram suka dawo da hare-haren da suke kai wa yankin arewa maso gabashin ƙasar. A baya-bayan nan mayaƙan sun yi amfani da ƙarfi wajen tarwatsa sansanonin sojoji tare da kashe sojoji da dama, ciki har da janaral-janaral da kuma fararen hula. Hare-haren sun kuma tilasta wa mazauna wasu yankunan jihar Borno barin muhallansu.
Sun kori mutanen Ngoshe gaba ɗaya, an kori mutanen Ɓoko gaba ɗaya. Wato garin da yanzu daga Fulka babu wani gari da mutane suke zaune a ciki banda Kirawa da kuma Asigashiya dama.
Shin ya kuke kallon dawowar hare-haren mayaƙan Boko Haram? Ta yaya matsalar tsaron ta shafi yankunanku? Waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka domin magance matsalar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
To domin shiga filin wanda zai zo muku gobe Juma'a a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ɗan takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa a Facebook. To har ila yau muna Najeriya. Cibiyar kula da ƙoshin lafiyar sufurin jiragen sama ta duniya ICAO ta ƙaddamar da ayyukan tawagar tantancewa ta musamman a Najeriya a wannan mako. Matakin da ke nuna muhimmancin bincike kan yadda ƙasar ke sanya ido kan tsaron sufurin jiragen sama. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Tawagar binciken ƙarƙashin jagorancin Jeremy Petrox tana mai da hankali ne musamman kan yadda aka aiwatar da shirye-shiryen gyara da aka tsara domin magance matsalolin da aka gano a baya. Tsarin binciken ya ƙunshi muhimman fannoni guda takwas da suka hada da tsarin dokoki da lasisin ma'aikata da gudanar da zirga-zirgar jiragen sama da kuma ingancin jiragen kansu. A kawo don tabbatar da cewa dokokin Najeriya ba kawai a takarda suke ba, a'a, suna aiki ne wajen tabbatar da tsaron miliyoyin fasinjoji da ke bi ta hanyoyin sararin samaniyar Afirka ta Yamma. Wani mataki da ya ƙara ɗabbaka wannan bahasi shine yadda ICAO ta sanya ƙarfe 12 na ranar 20 ga watan Afrilu a matsayin ranar ƙarshe ta mika dukkan takardu da hujjoji da suka rage. Shugaban tawagar Petrox ya gargaɗi jami'an ƙasar kan bayar da bayan da ba su tabbata ba. Alhaji Muhammad Tukur ƙwararre ne kan harkokin sufurin jiragen sama a Najeriya kuma yana cikin wannan harka.
Abin da yake faruwa shine idan har akwai wata ƙungiya wadda za ta zo ta duba lafiyar jiragen Najeriya, ai abu ne wanda yake mai sauƙi, za ta iya tafiya wajen Nigerian Civil Aviation Authority, sai a je hukumar kula da zirga-zirga na jiragen sama da lafiyarsu da shigo da su da sauransu. Sai ta je can, kowane airline da yake gurin nan yana da fayil ɗinsa wanda za ta duba ta gani. Tunda su ba injiniyoyi ba ne ko kuma ba za su ce za su wajen individual su ga me nake yi, menene kaza. Yin hakan ko ba wani abu ne ba, magana ne na yadda za a kula da rayukan jama'a da sauransu. Amma alhamdulillahi, Nigerian Civil Aviation Authority da su jiragen da ake operating a Najeriya duk ba su da wani matsala.
Domin cimma waɗannan tsauraran buƙatu, kwanan nan Najeriya ta gaggauta ƙaddamar da wasu sauye-sauye na fasaha. Christian Jomo, wanda shine darakta jan na hukumar NCAA, ya bayyana amfani da na'urorin MPIC da kuma SMS Pro, waɗanda fasahohin zamani ne da ke taimakawa wajen tattara bayanan tsaro aure guda. Waɗannan tsare-tsare an yi su ne domin sanya Najeriya ta cika sharuɗan ICAO. Binciken zai tabbatar da ko waɗannan sauye-sauye suna haifar da ingantattun harkokin tsaron jiragen sama a Najeriya. A wannan makon, yayin taron ƙarawa juna sani na duniya da aka gudanar a birnin Marrakech, Najeriya ta karɓi tsarin raya sufurin jiragen sama na shekaru 20 daga hannun ICAO, samun sakamako mai kyau a wani bincike na tsaro. Idan ba a samu maki mai girma ba, shirin faɗaɗa ababen rayuwa da burin jawo masu zuba jari da aka tsara a cikin kundin na iya fuskantar ƙalubalen amincewar duniya. Baya ga ƙalubalen tsaro da ƙoshin lafiyar jirage, kamfanin jiragen saman Najeriya na fuskantar wasu matsaloli da suka haɗa da tsadar man jirgi samfurin Jet A1 da kuma ƙarancin dalar Amurka, wanda hakan ke gurgunta ikonsu na sayan kayayyakin gyara da kuma gudanar da binciken lafiyar jirage a ƙasashen waje. Haka zalika, rashin isassun kayayyakin aiki na zamani a wasu manyan filayen jiragen sama da kuma tulin haraji kan haraji daga hukumomi daban-daban na ƙara matsawa kuɗaɗen shigar kamfanonin lamba, yayin da rashin daidaito manufofin gwamnati kan shigo da jirage ke jefa tsare-tsarensu na dogon lokaci cikin rudani. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 13 a Najeriya da Nijar. To gaba cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. Papa Roma Leo ya soki shugabannin da suke kashe biliyoyin kuɗi a yaƙe-yaƙe a wani kalami na rashin wato tsoro a Kamaru, bayan Donald Trump ya yi masa wata kakkausar suka. Ga fassarar rahoton David Gillion.
Papa Roma Leo ya kuma bayyana irin kuɗaɗen da ake kashewa a fannin yaƙi, inda ya soki abin da ya bayyana da rashin daidaito a duniya a fannin abin da ya ce. Ya ce shugabanni na rufe ido tare da kashe biliyoyin daloli wajen kashe-kashe da barna, yayin da babu wata alama ta samar da waraka. Kalaman nasa dai na zuwa ne a daidai lokacin da takun saka tsakaninsa da shugaban Amurka Donald Trump ke ƙara tsananta, tun bayan da ya zarge shi da rauni wajen yaƙi da laifuka. A ranar Litinin ne dai Papa Roma Leo ya fara balaguransa mafi tsawo tun bayan hawa kan mukamin, inda zai ziyarci ƙasashen Algeria da Kamaru da Angola da kuma Equatorial Guinea. Fadar Vatican ta ce makasudin balaguran nasa shine domin janyo hankalin duniya zuwa nahiyar Afirka.
Fiye da kashi 20 cikin 100 na mabiya ɗariƙar Katolika na duniya na rayuwa ne a nahiyar Afirka.
To a gaishe da Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton David Gillion. Cibiya mai kula da daƙile cutuka masu saurin bazuwa ta ƙasa a Najeriya wato NCDC ta ƙaddamar da shirin ko ta kwana a cikin jihohi 10 da ake gani za su fuskanci ruwan sama mai tsanani da kuma samun ambaliya a damunar bana. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A cikin wata sanarwar da hukumar ta fitar da kuma ke ɗauke da saka hannun babban jami'in hukumar Jid Idris, ta sanar da cewa hasashe da ma'aikatar muhalli ta ƙasa ta yi da kuma hukumar kula da yanayi ya nuna da cewa wasu ɓangarori na jihar Adamawa da Enugu da Kaduna da Kogi da Neja da jihar Osun da Oyo da Plateau da Taraba da jihar Kwara za su fuskanci faɗuwar ruwan sama mai tsanani a wannan shekara kama tun daga wannan wata na Afrilu da muke ciki. Babban jami'in hukumar ta NCDC ya sanar da cewa wannan sakamakon bincike ko kuma hasashe ya zo a daidai lokacin da tsarin ɓangaren kiwon lafiya na Najeriya ya gano da cewa a daidai wannan lokaci ne ake fuskantar barkewar cutar kwalara kamar yadda tarihi ya nuna. Sai dai kuma saka ido kan lamarin tunda wurwuri ya nuna da cewa ana iya samun ƙaruwa barkewar cutar ta kwalara a cikin jihohin kamar yadda alƙaluma suka nuna. Wannan hasashe abu ne da ya kamata a saka ido a kai ƙwarai da gaske, ganin ya zo a daidai lokacin da bazuwar cutar kwalara ke ƙara ƙarfi. Ambaliya na ƙara kawo bazuwar cutar kwalara da gaggawa ta hanyar gurɓata ruwa da kuma kawo cikas ga tsarin tsafta da kuma kawo bazuwar cutar da gaggawa. Alƙaluma da aka tattaro game da ɓarkewar cutar kwalara a lokutan da suka gabata sanadiyar ambaliyar ruwa sun nuna jihohin da ake gani su ne a kan gaba wajen fuskantar ambaliyar da kuma ke samun barkewar cutar ta kwalara a lokuta da dama, musamman ma a cikin al'umma da ba su da wadatar tsabtaccen ruwan sha da kuma ke fuskantar rashin tsari mai nagarta wajen kwashe shara. A cikin 'yan shekarun nan an samu dubban masu kamuwa da cutar kwalara lokuta zuwa lokuta a cikin shekara da kuma ke kama mutane da dama a lokaci ɗaya. Wasu su mutu sabili da jinkiri zuwa asibiti, wasu kuma masu yawancin kwanuka su ƙetare. Babban jami'in ya sanar da cewa bayan cutar ta kwalara, wannan jihohi suna fuskantar barazana kamuwa da cututtuka masu halaƙa da gudun dawa da cututtuka irin na zazzaɓin cizon sauro da dai sauransu da kuma suke kasance a tsawon shekara suna addabar jama'a a faɗin ƙasa baki ɗaya. Ya ƙara da cewa mazauna a cikin waɗannan jihohi da aka ambato na iya fuskantar wasu matsaloli da suka hada da salwantar da rayuka ta hanyar nutsewa a cikin ruwa da cizo ko kuma saran macizai, sai kuma yankewa hanyoyi da za su iya fuskanta kuma su hana su zuwa asibiti cikin gaggawa, musamman a yankunan karkara. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To har ila yau dai muna Najeriya, inda hukumar alhazan ƙasar wato NAHCON ta bankaɗo ta zamba da ake zargin wasu 'yan damfara suke yi ta hanyar amfani da maha'intan kamfanonin shirya tafiye-tafiye ta jiragen sama, inda suke karyar za su iya samar da bizar aikin hajji. Alhali kuwa ta ranar 20 ga watan Maris da ya gabata hukumomin ƙasar Saudiya suka rufe bayar da biza. A don haka hukumar alhazan Najeriya ta yi gargaɗi cewa ana gudanar da bincike kan wannan lamari. Sannan askarawan ƙasar ta Saudiya a shirye suke su damƙe duk wanda ya shiga ƙasar ta barauniyar hanya domin a hukunta shi. Ga dai ƙarin bayani daga bakin Fatima Sanda Usara, mataimakiyar wato darakta mai kula da harkokin yada labarai a hukumar alhazan a Najeriya, a hirarta da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Muna ta samun rahotanni ne da kuma wasu suna ma tambaya ne da gaske ne. Akwai waɗanda suke musu alkawarin cewa in sun ba da kuɗi za a samo musu visa. Akwai ma wanda ma ya gaya mana cewa tabbas ya san wasu ma waɗanda har sun ma ba da kuɗin akan cewa za a yi musu visa. Alhali kuwa su ƙasar Saudiya ta riga ta rufe ba da visa tun farkon watan Shawwal. Watan 20 ga watan Maris da ta wuce, wadda ta zo daidai da lokacin ƙaramar sallar nan da aka yi.
To amma wani zai tunanin kila ko an ɗan ƙara lokaci ne ko kuma wata dama ce ta yin bizar ta taso.
Kasan tun farko akwai wani al'adar ɗan Najeriya, ana cewa an rufe an rufe, ana ganin kamar ai ba a rufe ba za a samu dama. To babu wata dama. Tun farkon wannan tafiyar ana gama aikin hajjin bara ɗin nan, Saudi Arabia ta fitar da jadawali na Hajjin wannan shekaran na 2026. To tun daga lokacin suka ce duk ranar da suka sa ba za su matsa ba ko da minti ɗaya. Kuma hakan abin ya kasance.
Kuma babu wani zaɓi daban wanda ya wuce hanyar da aka saba bi a samu biza.
Ai su ƙasar Saudiya, yadda na gaya maka, ba fa Najeriya kaɗai ba ne fa, duk duniya ne. Sun riga sun gaya wa duk ƙasashen duniya da zaran an wuce wannan layin to an rufe ta kenan. So duk wani da zai zo ya ce wai shi yanzu akwai hanyar yin visa.